Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man walahu wa ba'du. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Mahangar Matasa. Shirin da kamar da aka saba yake tattaunawa akan muhimman al'amuran da suka shafi al'umma, kama daga al'amuran da suke na rayuwarsu da kuma abubuwan da suke da alaƙa da addininsu, abubuwan da suke da alaƙa da ci gabansu gabaki ɗaya, musamman abin da ya shafi rayuwar matasa. A shirinmu da ya gabata mun tattauna game da wato matasa da Ramadan, wanda a yau ma insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya tare da manya-manyan malaman namu, wato Malam Ibrahim Muhammad wanda aka fi sani da Malam Baba, da kuma Malam Aminu Abdulrahim Ibrahim, wanda suka kasance tare da mu a shirinmu da ya gabata, wanda a yau ma insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan shiri tare da su. Akarmakumullahu, a madadina da ke tare da mu kai tsaye, muna muku barka da kasancewa tare da mu. Alaikum salam. Masha Allah. Masha Allah. A masu kallon mu da sauraron mu, a shirin da ya gabata mun tsaya akan gabar da take tattaunawa game da wato irin yadda ya kamata a ce matasa sun dirfafi azumi. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi game da wato irin abin da ya kamata matasa a ce sun shagalta da shi a wannan wata na da muke fuskanta na Ramadan. Malam Ibrahim Muhammad, Malam Baba, ban sani ba wacce shimfiɗa ko wani ƙarin bayani za ka yi mana musamman akan abubuwan da ya kamata a ce matasa sun shagalta da shi a watan Ramadan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Daga cikin abin da ya dace mu jawo 'yan uwan matasa su dage da shi a wannan wata biyu albarka na Ramadan shine abin da ya shafi kiyamun Ramadan. Mafi yawan matasa wannan lokaci suna shagalta da kalle-kalle na fina-finai wanda kai ishara wancan zama, kalle-kallen fina-finai wanda ba su fa'idantar da su ba, sai ya zamanto sun yi nesa da wajen da ake salatu tarawih. Salatu tarawih kuma abu ne wanda yake mai mahimmanci musamman a cikin jama'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi ingantacce, hadisin Bukhari da Muslim, yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Annabi ya ce duk wanda ya tsaya wa Ramadan yana mai imani yana kuma neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, to an gafarta masa duk abin da ya gabata na zanufansa. Ma ya ce fa tana cikin alfazul umum, ma taqaddama min zambi, duk abin da ya gabata laifinsa Allah ta'ala ya gafarta masa. Sannan a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa man qama ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla. Duk mutumin da ya tsaya tare da liman har liman ya sallama, to za a bashi ladan wanda ya tsayawa dare gaba ɗaya. Sannan daga cikin abin da za mu siffanta da shi a wannan wata shine abin da ya shafi ciyarwa. Ciyarwa mafi yawan matasa suna sakaci, sai su ɗauka abu ne na manya ko na dattijai ko na iyayensu. Wannan abu ne da ya shafi komai. Watan Ramadan wata ne na ciyarwa. Annabi sallallahu alaihi koyaushe yana ciyarwa, amma idan wannan wata ya shigo to kyautar Annabi tana lullunkuwa akan abin da yake ya gabata a baya kafin Ramadan. To wannan yana cikin ɗabi'a mai kyau da ya dace magabata su ɗosana a cikin wannan wata, ya zamanto su ma sun kwaikwayi manya, kamar yadda ba zai zamanto a ce manya suna kai ka zauna ba kai aikin alkhairi irin wannan ba.
Haka ne. Da yake kusan aikin alkhairi ana so kowa ya tarayya a ciki.
Tanafus ake so a ciki. Fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Amma ya zamanto kai ka zauna sai manya za su yi, to kaga wannan abu ne wanda yake akwai ci baya a ciki.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Akramakumullahu Malam Aminu Abdulrahim Ibrahim. Wato malam ya taɓo muhimman abubuwan da ya kamata a ce an shagalta da su a wato ibadar Ramadan, wanda idan kuma muka duba al'amarin a ɗayan ɓangaren, za ka tarar cewa dab da gabatowar azumi wani lokacin duk da cewa samari wasu sukan ɓata da 'yan matansu yadda ake faɗa, a daidai lokacin kuma wasu suka yi sabon aure, wanda ana yawan samun bayanai da cewa akan shagalta ko akan samu halaka, watakila ko lalacewar ibada a watan Ramadan. Ba mu sani ba wani kira malam ya kamata ya yi musamman ga matasa da suke ganuwa ta soyayya ko kuma wanda suke cikin shauƙi na sabon aure. Na'am.
To alhamdulillah, kamar yadda muka ɗoro bayani akan matasa waɗanda suke samun kansu a fage na soyayya da kuma waɗanda suka samu kansu Wajen yin sabon aure sukan shagaltar da kansu ga barin yin abin da ya dace, musamman a cikin wannan wata na Ramadan. To kamar yadda muka riga muka sani, yin hakan abu ne wanda yake na kuskure, musamman idan muka duba a wannan lokacin irin yadda waya hannu ta yawaita a hannun matasa da 'yan mata da shauransu. To kusan ba za a iya cewa za a raba su da ita kai tsaye gaba ɗaya ba, saboda wata aba ce kamar ta zama wani ɓangare na rayuwa, ta zama wani ɓangare na jiki. To amma kamar yadda muka sani, ita waya hannu tana da ɓangaren ijabiyat da kuma ɓangaren salbiyat. Wato akwai ɓangaren abubuwan da idan mutum ya riƙe ta zai amfani da su wajen abin da ya shafi bibiyar wa'azuzzuka na malamai da kuma karatuttuka waɗanda za su amfanar da shi su ƙarar da shi. Misali kamar abin da ya shafi tafasir na Alƙur'ani waɗanda ake yawaita yin su a cikin wannan wata mai girma da za mu shiga.
Na'am.
Kamata ya a ce mutum ya yi ƙoƙarin shagaltar da kansa da irin waɗannan abubuwa. Hakanan su kuma waɗanda suka samu kansu a cikin abin da ya shafi sabon aure, su sani cewa shi wannan wata na Ramadan, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya yi bayanin cewa uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Fala'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. To a daidai nan sai mu fahimci cewa su yi ƙoƙarin haƙurƙurtar da kansu. Dama shi wannan ibada ta azumi tana so ta koya mana haƙuri ne dangane da abin da ya shafi abinci da kuma abin sha da kuma kusanta iyali. Wannan shine abin da ake nufi da azumi a shari'a, shine al-imsaku anil akli wash-shurbi wal jima' min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi bi niyyati ta'abbud lillahi subhanahu wa ta'ala. To dan haka dukkan wanda ya ƙoƙarin kiyaye wannan a wuni na Ramadan, ya yi haƙuri da abin da ya shafi sha'awarsa da kuma ci da sha har zuwa lokacin da rana ta faɗi, to wannan shine wanda ya yi azumi.
Na'am.
Amma idan har mutum ya kasance ya yi gangancin yin wani abu wanda zai ɓata masa ibadarsa ta azumi, to wannan kuma zai iya bayuwa izuwa idan har aka yi abin da yake na ganganci, to zai iya bayuwa izuwa mutum sai ya yi kafara idan har ya kai ga karya azumin da ya ɗauka ta ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin, musamman abin da ya shafi kusanta iyali ko wani abu da ya kama da haka.
Na'am. Haka. Na'am.
Don haka lallai ya zama wajibi matasa su yi iyayensu wajen ganin cewa sun taƙaita da iya abin da ya shafi dare wajen ganin sun kusanci iyalinsu don ƙoƙarin ganin biyan wata buƙata tasu. Kada su yi ƙoƙarin shagaltar da kansu ta kasancewa tare da iyalinsu ta yadda hakan zai iya jefa su cikin wani wadi wanda ba zai haifar musu da abin da ake da buƙata ba.
To Allah ya saka.
Allah Ubangiji ya samu dace.
Amin ya rabbi. Akramakallahu, Malam Baba. Malam ya koro bayani akan musamman wayannan sababbin aure da ma wayanda suke shagaltar da wato yininsu na azumi ko darensu na azumi da soyayya ba tare da raya ibada kamar yadda aka ambata ba. Watakila ya kamata a ce mun samu wasu misalai wayanda ya kamata a ce mun yi guziri da su daga magabata ko kuma wato wayanda suka gabace mu ta hanyar mai da su wata fitila ko abun koyi a gare mu a wannan ibada da muke fuskanta ta Ramadan, domin mu samu tsira, mu samu rabauta kuma mu samu ladan da Allah yake wato kiran mu zuwa gare shi.
Tabbas, musamman ma maganar da shi ɗan uwa Malam Aminu yayi na su sabon auren, mutum ya zamanto bai iya jurewa kansa da yini ba.
Na'am. Haka ne.
Akwai alamun rashin taƙawa.
Na'am.
Akwai alamun rashin taƙawa. Mutumin da yake tsoron Allah kuma Allah ta'ala ya ba shi dama, daren nan kusan za ka ce ya fi yalwa.
Na'am.
Ko ba haka ba, tun daga faɗuwar rana har zuwa ɓullowar alfijir shari'a ta ba shi dama.
Na'am.
Duk mutumin da zai wannan to daman totally ba shi da taƙawa.
To.
Shi daman shi azumi an wajabta mana don mu samu taƙawa.
Na'am.
Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce an wajabta mana azumi kamar yadda aka wajabta wa wanda suke kafin mu, su ne Ahlul kitabi, don mu samu taƙawa. To idan ya zamanto matashi da yake sabon aure a watan Ramadan ya afka wa iyalinsa da rana, to akwai alamun rashin taƙawa. Kwata-kwata dama totally imaninsa ba wani imani ne mai ƙarfi ba.
Da zai iya wa har ya afka wa iyalinsa da rana bayan wannan lokaci wanda da a daren ma an hana ka. Farkon lamari a farkon musulunci daren ma an hana mutum ya kusanci iyalinsa. Daga baya aka kaffafa mana aka ce kamar yadda malam ya ishara, fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Allah ya mana baiwa akan cewa mutum zai iya kusanta iyalinsa da dare. To gaskiya wannan abu ne akwai takaici a ciki. Akwai takaici, amma a ta maganan ma a ce ana ɓata azumi, ni na abin yana ban mamaki gaskiya. Kamar yadda malam ya yi bayani, haƙiƙa su magabatanmu a waɗannan kwanuka suna dagewa wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, musamman abin da ya shafi karatun Alƙur'ani, domin wata ne na karatun Alƙur'ani. To magabata sun kasance idan wannan kwanuka suka shiga na Ramadan suna dagewa wajen karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala, suna gabatar da shi akan komai. An hakaito su Imam Malik rahimahullahu ta'ala hatta durus na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam yana bari, yana shagalta da karanta Alƙur'ani. Haka magabatan suke, idan wannan wata ya shigo suna shagalta wajen karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ma abin da ya shafi qiyamul layl, tsayuwar dare, mun ishara ɗazu ko ba haka ba, shi ma magabatanmu Allah ta'ala ya musu rahama suna shagaltuwa wajen bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala waɗannan kwanukan. Haka ma abin da ya shafi ci da mai azumi ko da yana cikin abin da mutum zai shagalta, duk da dai ba shi da alaƙa da shi abin da aka yi tambaya sosai ko, amma dai shi ma dai yana cikin abin da matashi zai dage a waɗannan kwanuka. Sannan lazamtan masallaci, ko ba haka ba, lazamtan masallaci ta hanyar aikata ayyukan nafiloli da sauransu, to shi ma wannan zai taimaka wa matashi ya zamanto ya nisanta, musamman ma shi sabon aure. Idan safiya ta yi zai tafi masallaci ya zauna ta bauta wa Allah, in ma yana ganin shi bai gama hutunsa ba ko ba haka ba, to ya zauna a masallaci ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya karanta, ya yi itikafi ko bai yi itikafi kafin ma lokacin itikafin, tunda dai an fi so a yi a goman ƙarshe ko ba haka ba, to ya shagalta da bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala a masallaci. In magariba ta yi sai ya zo su buɗe baki, ko ba haka ba. So Allah sa mu dace.
To akramakallahu, a lokaci yana hararan mu kuma mun ɗauko wato muhimman bayanai, duk da wato su matasa kamar yadda aka sani wannan maganganu za a iya cewa kamar sun shafi matasa da ma waɗanda ba matasa ba. A wani kira malam zai yi wa su kansu waɗannan al'umma gabaki ɗaya da ma su kansu matasan game da wato abin da ya kamata su ƙara mai da hankali a wannan wata na Ramadan?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abinda nake so na ja hankalin al'umma gaba ɗaya, musamman masu matasa, shine su yi ƙoƙarin sifantuwa da sifofi waɗanda za su ƙara kusantar da su zuwa ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da kuma neman yardarsa. Su nisanci abin da ake kira da attadayyunul mu'aqqat, wato yin addini na ɗan lokaci, ta yadda idan Ramadan ya zo sai ka ga mutum ya canza dangane da irin yadda ya saba gudanar da sha'anin rayuwarsa a baya. Musamman za ka ga 'yan mata za su koma suna sa hijab da kuma lazamta wurare waɗanda suke nuna cewa akwai alama ta abin nan da waye da shauransu.
Irin sallar
Da zarar kuma Ramadan ya wuce sai ya tafi da wayannan abubuwa. To wannan kuskure ne. Makarantar Ramadan kamata ya a ce idan mutum ya shiga to sai ya dinga kallon kwanakinsa, shin menene abin da ya ƙara samun riba da kuma ƙaruwa na taƙawa a tare da shi? Har kullum mutum ya zama yana muraƙaba na yanayin da ya samu kansa a yau da gobe da jibi har zuwa lokacin da Ramadan zai ƙare. Sannan kuma sai ya ɗauki watan Ramadan a matsayin shine ɗan ba wanda zai ɗora rayuwarsa ta neman kusanci zuwa ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ta yadda idan Ramadan ya ƙare, ragowar watanni 11 su ma sai a ɗora a ci gaba da gudanar da wa'yannan ibadu, ba a ce sun takaita iya Ramadan ba sai kuma wata shekara ta sake zagayowa. To idan mutum ya kasance yana yin wannan, sai ya kasance rayuwarsa gaba ɗaya ta kasance cikin ƙoƙarin neman kusanci zuwa ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, musamman abin da ya shafi yi wa kai wato horo da abin da ya shafi yin azumi na nafila. Wannan abu ne wanda yake da mahimmanci matuƙa da gaske, ta yadda idan Ramadan ya zo sai mutum ya ji dama ya riga ya saba, ba wani sabon abu ba ne ba a tare da shi.
To Allah ya saka da Muna fatan kuma Allah ya datar da mu da riskar watan Ramadana gaba ɗaya.
Allah Ubangiji ya datar da mu.
Akramakallahu, a cikin daƙiƙa ɗaya wani saƙo za a ƙarƙare mana da shi?
Saƙo da zan isar mana shi ne, muna fatan Allah ta'ala ya kai mu wannan wata.
Sannan kuma Allah Ta'ala ya ba mu ikon ya zamanto mun yi ayyuka da yake so a wannan kwanaki masu girma, masu daraja a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sa ya zamanto muna cikin bayin da za a 'yanta su a wannan wata mai albarka.
Amin. To Allah ya saka alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, a madadin wayannan manya-manyan baki da muka kasance tare da su, wato Sheikh Ibrahim Muhammad Malam Baba da kuma Sheikh Aminu Abdulrahim wa Abdulrahim Ibrahim, da kuma wato wanda na gabatar da shirin. Kafin mu karkare shirin, kamar yadda kuka sani, wannan shiri za a saka shi a dukkanin kafafen sada zumunta. To duk wanda yake da wata shawara ko ƙarin bayani akan abin da malamai suka tattauna, yana iya rubutawa kai tsaye a ƙarƙashin wannan bidiyo. Muna fatan Allah ya sadar da mu da ibadar Ramadan, kuma Allah ya sa mu dace mu zamanto a cikin 'yantattun bayansa da za mu ainihin da zai 'yanta a cikin wannan wata da muke fuskanta. A madadin wannan tasha ta Africa TV 3 da kuma ni da na gabatar da wannan shiri, Muhammad Salih Harun, da daukacin yan uwa da suka taimaka wajen isowar shirin gare ku, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan za mu kasance a wani shirin na gaba. Assalamu alaikum.